أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به والتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imarsa da kyautarsa da rahamarsa da ya mana, da ya azurta mu da ƙaunar annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar annabi, Allah ya sa in an gan mu a tuna da annabi alaihi salatu wassalam. To, haƙiƙa annabi alaihi salatu wassalam yana da yawa, ga faɗi, ga zurfi, ga daɗin faɗa. A faɗa a ji daɗi, a maimaita, a nanata, a jaddada, a ji daɗi, to sai annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya ƙara annabi daraja. Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar annabi alaihi salatu wassalam. To, kamar yadda malama ta yi gabatarwa, ta yi bayani a ranar hatama cikin watan azumi, an ɗauko bayani akan annabi alaihi salatu wassalam, wanda kuma lokaci ya cin mana, to kuma sai aka ce za a shirya goron sallah a zo inda aka tsaya a ɗora. To annabi alaihi salatu wassalam yana da faɗi ga daɗin faɗa kamar yadda na saba faɗa har kullum. Sannan kuma a cikin bayaninmu na yau, in Allah subhanahu wata'ala ya yadda, akwai wata nukuɗa mai muhimmanci da nake so mu tattauna a kanta in Allah subhanahu wata'ala ya ba mu lokaci. To Allah ya ƙara annabi daraja. Kusan ma da ne ta kanta na so na fara. Duk da ita ma ɗin duk a cikin annabi ne, alaihi salatu wassalam. A Allah subhanahu wata'ala ya kawo mu wani lokaci, wani zamani wanda imani daman annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa. Ya ce za ka wayi so da dama mutum zai wayi gari da imani, amma kuma zai yammaci ba shi da imani. Ko kuma ya yammaci da imani, amma ya wayi gari ba shi da imani. To yanzu gashi Allah ya kawo mu irin wannan zamanin wanda za a ga mutum a cikin riga ta imani, a cikin riga ta musulunci, amma yana bi yana zagon ƙasa wa musulunci. Kuma daman su wannan akadinsu muhallin shahid shine yaya za a yi a ga an raunana imanin mutane. Sannan menene wanda yake ginshiƙin addinin musulunci? Shine annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam, shine ginshiƙin addini. Shi yasa sai ake ƙoƙari lallai wannan annabin sai an san yadda za a yi an cire shi daga zukatan mutane baki ɗaya. To shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, Allah ya ce mu tseratar da kanmu da iyalinmu daga shiga wuta, ko an fusukum wa ahalikum nara. Haka Allah subhanahu wata'ala ya ce mu tseratar da kanmu, kowa ya tseratar da kansa da iyalinsa daga shiga wuta. Amma fa akwai wanda Allah ya tsaro masa ya cuta dole.
To idan Allah ya ƙaga wa mutum lallai sai Allah ya ƙona shi, to fa dole sai ya yi abin da za a ƙona shi. An gane ai. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya ce kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Annabi ya ce dukkaninku masu kiwo ne, kuma kowa za a tambaye shi akan abin da aka ba shi kiwo. Hatta mace a gidanta za a tambaye ta yaya gidanta, yaya iyalinta, ‘ya'yanta, mijinta. Shi mijin mai gidan za a tamtuɓe shi yaya iyalinsa ya gudanar da su. Haka zalika kowa, kai ko mai gida ne a kasuwa yake da yara ko a wajen aiki, to Allah sai ya tuntuɓe shi ya gudanar da ainihin ma'amalarsa da yaransa. To shi yasa dole a tsaya a nutsu, zamani ya zo da ake waftar imanin mutane ake guduwa da shi. Amma mafita shine a riƙe Annabi alaihi salatu wassalam. Duk abin da zai kawo maka naƙasu akan Annabi, to ka kauce wannan abu. An gane ai, saboda shi Allah yana da wani tsari na sha faɗa. Za ka taka dokar Allah, Allah ya gindaya doka, ka taka ta kai mata kata-kata, amma Allah subhanahu ta'ala sai ya ƙyale ka. Allah ya ce ai sallah, azhar, la'asar, magriba, isha, asbahi guda biyar, amma sai a samu musulmi ya ƙi yin sallah, kuma ba wanda zai ce mar ba musulmi ba. Za a samu musulmi a watan Ramadana ya sha azumi kuma da gangan, baka isa ka cire shi daga musulunci ba. Za ka ga musulmi, Allah ya ce kar a sha giya, amma zai je ya ɗauka ya ɗaɗɗaka, in ta sake shi ma ku zo ku haɗa sahun sallah da shi. Musulmi ne, duk ba dokokin Allah ne ya gindaya su ba, wannan ya ce a yi, wannan ya ce a bari, kuma ka ga musulmi ya yi kace-kace da waɗannan dokokin, amma duk ran da ya zo ya ɗaga hannu ya ce, Astaghfirullah al'azim allazi la ilaha illa, ya ce, ya Ubangiji, ni bawanka ne, ka ce kar ne kaza na yi, na saba dokarka, ya Ubangiji daga yau ba zan sake ba, Allah kai mun afuwa kai mun gafara. Allah zai ce kai, ina raƙebu da atidu, ba su ne masu rubutawa ba, a ɗauko wannan zunubin, a jirgice shi, a karkaɗe shi, a goge shi, sannan kuma na gafarta masa, na yi masa rahama. Wannan rahamaniyar Allah ce. Amma babu wani nassi, aya ko hadisi da ya ce ka taɓa annabi, Allah ya karɓe ka, babu shi. Shi yasa idan mutum ya taɓa annabi, ya taɓa janibin annabi, to ko ya istighfari sai an kashe shi. Zamanin sayyidina annabi alaihi salatu wassalam, ai akwai wani yana daga cikin sahabban annabi, ya je wani kasuwa sun yi cinikayya shi da wani bayahude. Da suka yi cinikayya sai ya masa ya ce ka zo lokaci kaza, rana kaza, waje kaza, zan baka haƙƙinka. Da lokacin ya zo yayi, sai ya hana shi haƙƙinsa. Ƙarshe dai aka yi husuma, sai ga su wajen annabi. Annabi ya ce to kai ka ɗauki dukiyarsa, haƙƙinsa ka ba shi mana. Da Allah ba an masa adalci ba? Da ya tashi ya fita sai ya ce shi ba a yi mar adalci ba. Yake faɗa wa annabi wannan kalma. Ya zo ya samu sayyidina Abubakar ya ce ya Abubakar, kaji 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 kaji, ni ai ba ai man adalci ba. Abubakar kawai sai ya faɗi nan sai kuka, ya dinga kuka, yana kuka. Yana zuwa ya samu Sayyidina Umar ya ce to haka kuka yi da annabi? Ya ce to ina zuwa. Umar yana shiga gida ya ɗauko takobi, kankace mai wannan ya sare makansa ya faɗi ƙasa. Aka zo aka samu annabi, sai ga Jibrilu. Allah ya ce wannan tuni jininsa ya halarta. To amma yanzu gashi zamani ya zo, kowa sai ya buɗe bakinsa wawwara, ba inda zai sukuwarsa sai a janibin annabi. Dalilin da yasa na zo da wannan magana, yanzu akwai wata magana da take ta yawo ta ɗoro an ji ta wasu daga cikin malamai waɗanda suka shiga addini, suka shiga rigar malamai, Suka faɗi wasu kalmomi marasa daɗi akan iyayen annabi, alaihi salatu wassalam. To, duk wanda kaga ya raina uban wani, to shi ma ya raina nasa. An gane, ai ko a anguwa nan, in aka ce ga wani ya raina iyayen wane, ya raina iyayen wane, wancan ma, to koma gida ka gani ba a isa da shi ba ma a gidansu. Shi yasa ya raina iyayen kowa ba mai gaya masa. To kuma Allah subhanahu ta'ala, Allah bai ƙagi wasu iyaye masu daraja, masu martaba, masu matsayi da muƙami kamar iyayen annabi ba. Tun da Allah ya ƙagi duniya, Allah subhanahu ta'ala bai halicci wata uwa mace da wani uba namiji waɗanda suka zo da ɗa irin wanda iyayen annabi suka zo da nasu. Babu shi a duniya, babu waɗannan iyayen. Allah subhanahu ta'ala ba zai yiwu Allah ya ɗauki annabi mai girma, mai tsarki, mai tsada, kuma ya sa a tsatso da mahaifa ta waɗanda ba sa rahamar Allah ba. Tunda su abin da suke magana, iyayen annabi ba sa aljanna. Kuma wannan suna faɗa ne da ƙwarin gwiwarsu, suna faɗa su busa lasifiƙa, su faɗa kuma ana jinsu ana ganinsu. Na sha faɗa, yanzu wanda ya faɗi wannan maganar, da za ka zo ka ƙwanƙwasa gidansa kai sallama da shi ya fito, ka ce wane e, ka san ana mafarki da tashin alƙiyama e, to wallahi ne mafarki an tashi alƙiyama na ga uwarka da ubanka a wuta, dan Allah ya zai kalle ni. Gani zai ai na zo har gida na ci mutuncinsa na ci mar fuska, haka zai kalle ni, kuma duk inda ya ganni sai ya ga wannan shi ya zo yi min wannan wani irin magana mara daɗi. To yanzu kai da iyayenka, ka ji cewar na zo na ci mutum a mafarki fa, ba fa gaskiya ba, don mafarki bai zama lalle ya zama gaskiya ba. A'a, mafarki na ce na yi kashi, amma ba za ka ji daɗi ba. Amma kai ka fito har kana faɗa da ƙwarin gwiwa ka cewar iyayen annabi ba sa aljanna? Alayhi salatu wassalam? To shi kenan. Annabi alayhi salatu wassalam ya ce, idan ka haifi ɗa, idan ka haife shi, sai ka kai shi makaranta ta Alƙur'ani. Wannan ɗan a makarantar Alƙur'ani ya karanci Alƙur'ani har ya haddace Alƙur'ani. Rana alƙiyama, wannan ɗan Allah zai ba shi ceton iyayensa. An ji wannan karatu. Ranar alƙiyama Allah zai ba wa ɗan ceton iyayensa saboda ya haddace Alƙur'ani. To, don Allah yaya kuma wanda ya zo da Alƙur'ani? Shi fa shi ya zo, to da bai zo da Alƙur'anin ba ɗan naka ya haddace Alƙur'ani har ya cece ka ranar alƙiyama? Ba zai yiwu ba. To Allah subhanahu ta'ala, Allah ya girmama annabi, Allah ya ɗaukaka annabi alaihi salatu wassalam. Allah subhanahu ta'ala, abin da Allah ya fara ƙaga a duniya hasken annabi Muhammadu. Da Allah ya ƙagi hasken annabi, Allah subhanahu ta'ala sai ya ƙagi rayuka na annabawa 124,000 Allah ya ƙage su, arwahinsu Allah ya ƙaga, an gane ai. Allah subhanahu ta'ala sai ya ƙara ƙagar rayuka na manzanni 313. Allah subhanahu ta'ala sai ya ƙage rayukan mala'iku tun daga mala'ika Jibril, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Maliku, Durwanu, Raƙibu, Atidu, Munkarun, Nakirun, har izuwa mala'ika Isma'ilu, har izuwa mala'ika Ruman, har izuwa mala'ika Ruhu, izuwa mala'ika Ruhuhu, mala'ika ne. Allah subhanahu ta'ala ya ƙage rayukansu da mala'iku gaba ɗaya. Allah subhanahu ta'ala ya ƙagi rayukan aljanu tun daga kan Ifritu minal jinna har zuwa Sahadu Maris. Allah subhanahu ta'ala ya ƙage su baki ɗaya. Allah subhanahu ta'ala ya ƙagi rayukan mu ma wannan ta ci barkatai ga munan Allah ya ƙage mu baki ɗaya. Waɗannan gaba ɗaya rayukan Allah ya ƙaga babu jikin tun azaliya da Allah ya ƙage su. Allah subhanahu ta'ala Sai ya ɗauko ruhin Annabi Muhammadu, ya tsago shi daga zatinsa Allah, Allah ce je ka cikinsu. Ai, wannan ruhi na Annabi a haske ya taho malalalalalalalala ya zo ya shige cikin rayukan nan baki ɗaya, kawai sai ya danne mu baki ɗaya, aka rasa mai motsi duka halittar waɗannan rayuka. Sai Allah ya jefo tambaya. Me Allah ya tambaya? Allah ce, ya ku rayukan bayina, alastu bi rabbikum, shin ba ni ne Ubangijinku ba? Rayukan annabawa suka shiru, mala'ikun suka shiru, aljanu suka shiru, mu ma ɗin muka shiru, aka rasa mai bawa Allah amsa. Ruhin Annabi, alayhi salatu wasalam, kawai sai ya motsa, da ya motsa sai ya zuhuri, yana zuhuri, shi kuma Allah subhanahu ta'ala sai ya buruji, an gane ai, sai Allah ya bayyana a Allahunsa tinƙinsa, ma'ana in na ce tinƙin Allah, Allah ya bayyana a tsuransa baki ɗayansa, babu hijabi, babu shamaki. Allah subhanahu ta'ala da ya bayyana, Annabi kawai sai ya duba zuwa ga Allah, sai Annabi ya ce, bala anta rabbuna. Allah, Annabi ya ce, ƙwarai da gaske ya Ubangijinmu, kai ne Ubangijinmu. Sai Allah ya ce, na rantse da zatina da ruhin nan, ruhin manzon Allah. Kaf halitta ta ba wanda ya isa ya bani amsa sai kai. Fita daga cikinsu, je ka shiga cikin joninka. Me jonin Annabi? La ilaha illallah. Ai wannan ruhi na manzon Allah kawai sai ya fita, ana kallon sa ya fita, kawai sai ya je ya haɗu da la ilaha illallahu. Yana haɗuwa kawai sai ya zama Muhammadu. Allah subhanahu ta'ala sai ya taɓa dalin, dalin ɗin kawai sai ya buɗe, kawai sai ya fitar da ra'un, sai ya zama Rasulallahi. Sai ya zama la ilaha illallah Muhammadu Rasulallahi. Allah sai ya ce, to wannan kalmar guda ɗaya ce. Wannan kalmar da ita zan yi tsarin ibadata ni Allahu. Duk wanda bai zo min da wannan annabin ba, ni kuma Allah ba zan karɓe shi ba. Kowaye, in dai bai zo da wannan annabin ba, ni Allah ba zan karɓe shi ba. Kuma duk ibadar da ya min, har in dai bai sa wannan annabin a cikin ibadar da ba, ni Allah ban karɓi ibadar ba. Allah subhanahu ta'ala ya faɗi maganganu masu girma akan Annabi. Allah subhanahu ta'ala ya ce wannan annabi na sanya shi gada, ai dai an san gada. Allah ce to na sanya shi gada, wasiɗa ne shi, ni Allahu ta kansa zan gangaro zuwa ga bayina, sannan kuma ta kansa bayi za su gangaro su hau su zo zuwa gare ni. Shi yasa duk wanda bai bi ta hanyar Annabi ba zai sadu da Allah ba. Kowaye, in dai bai bi ta kan Annabi ba, wallahi ba zai sadu da Allah ba, kowaye shi. To Allah subhanahu wataala, da Allah subhanahu wataala ya tsarin halittarsa, sai Allah ya sai Annabi Ibrahim ya ce tsarki ya tabbata gare ka, ya ka zara wannan ruhin daga cikinmu. Allah ya ce ya Ibrahimu, ka ga mai wannan ruhin Annabi, alayhi salatu wassalam, mutuƙar yana cikinku babu wani annabi. Sanda na kiranku kowa kasa amsa mun yayi, shi kaɗai ya amsa mun. To in na bashi a cikinku to maganar annabta baki ɗaya ta ƙare, dan babu annabi in yana nan. Wannan ta sa Allah subhanahu wata'ala da ya tsarin halittarsa, Allah ya zuba sammai baki ɗaya. Allah subhanahu wata'ala bayan ya ƙage waɗannan, Allah subhanahu wata'ala ya ƙage al'arshi, ya ƙage kursiyu, ya ƙage lauhu ƙalamu, Allah ya ƙage aljanna, Allah ya ƙage wuta, ya ƙage rana da wata, Allah ya tsara sammansa baki ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya halicci Annabi Adam, duk na daddatse ne ba sai an kawo dukan tsarin yadda Allah ya halitta ba. Da Allah subhanahu wata'ala ya ƙage Annabi Adam, Allah subhanahu wata'ala sai ya cirato wannan hasken na Annabi Muhammad.